Idan Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 1 cikin watan Yuli, shekara 2022. Barci a cikin horarwa, barci a cikin horarwa. Inda aka ba mu karatu yana daga Ayyukan Manzanni Sura 20 aya 7 zuwa 12. Karatu na daga Ayyukan Manzanni Sura 20 aya 7 zuwa 12. A ranar farko ta mako kuma da muka taru don gugutsawan gurasa, wato cin gidi, Bulus ya yi musu jawabi don ya yi niyyar tashi kashe gari. Sai ya yi ta jan jawabin nasa har tsakar dare. Akwai kuwa fitilu da yawa a bene da muka taru, da wani saurayi a zaune a kan taga mai suna Yutikus. Sai barci ya ci karfinsa sa'ad da Bulus yake ta tsawaita jawabi. Da barci mai nauyi ya ƙwace shi, sai ya faɗo daga kan hawa na uku, aka ɗauke shi mace ce. Amma Bulus ya sauka kasa, ya mika kansa ya rungume shi, ya ce, "Kada ku damu, ai yana da rai." Da Bulus ya koma sama, ya gugutsura gurasan ya ci. Ya daɗe yana magana da su har gari ya waye, sa'an nan ya tashi. Sai suka tafi da saurayin nan a raye. Daɗi da suka ji kuwa ba kaɗan ba ne. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatun sa. Aya hada cewa tana daga Bitrus ta fari sura 5 aya 8. Bitrus ta fari sura 5 aya 8. Ku yi hankali, ku yi hankali, gama makiyin ku Iblis kamar zaki mai ruri yana yawo yana neman wanda zai ci. Bitrus ta fari sura 5 aya 8. Bitrus ta fari sura 5 aya 8. Ku yi hankali, ku yi hankali, gama makiyin ku Iblis kamar zaki mai ruri yana yawo yana neman wanda zai ci. Bari Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu, bari kuma ya ba mu fahimta. Amin. Barci a cikin horarwa, barci a cikin horarwa. Kaunataccen Ubangiji, manzo Bulus yana wa'azi sa'ad da wani matashi mai suna Yutikus yana bacci. Amma fa hankalinmu ba ga Bulus yake ba, amma ga shi Yutikus mai bacci lokacin da ake wa'azi. Ga wani bawan Allah shafefe, wato manzo Bulus yana wa'azi, amma ga kuma wani Yutikus yana gurin yana bacci. Yana iya zama kamar wani abu ne da za a yi masa hukunci a kai, wato kamar shi kaɗai ne mai irin wannan laifin. Amma da yawa kamar Yutikus suke a cikin ikkilisiya a yau, wanda su ma suna irin wannan halin. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa suna zuwa haikali a yau kuma suna barci yayin da ake hidima ko sujada. Wataƙila ba za su rufe idanunsu na zahiri ba, amma idanunsu na ruhaniya a rufe yake. Wato za a iya bacci na zahiri, kaga mutum na bacci, ko kuma ga mutum a zaune amma yana bacci cikin ruhu. Bari Ubangiji Allah ya sauka mana, amin. Wasu ma'aikatan Ubangiji suna barci a ruhaniya yayin da shafewa ke gudana, wato yayin da Ruhu Mai Tsarki na aikinsa, yana nuna ikonsa, yana mu'ajizai, sai kaga waɗansu suna nan suna barci cikin ruhu, abin da ke faruwa ma bai ma shafe su ba. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Yahaya Sura 7 aya 38 zuwa 39. Yahaya Sura 7 aya 38 zuwa 39 ya ce, "Wanda ya gaskanta da ni, kamar yadda Nassi ya faɗa, daga cikinsa kogunan ruwan rai za su gudana." Kaunataccen Ubangiji, amma wannan yana faɗi ne game da Ruhu Mai Tsarki, wanda waɗanda suka gaskanta da shi za su karɓa. Gama ba a ba da Ruhu Mai Tsarki ba tukuna, domin ba a samu ɗaukakar Yesu ba tukuna. Wato kaunataccen Ubangiji, lokacin da aka samu wannan ayar da muka karanta yanzu, lokacin ana kan jiran Ruhu Mai Tsarki, domin Yesu bai mutu ya tashi ba tukuna. Don haka ake mana bayani cewa ko da yake ana magana game da Ruhu Mai Tsarki ne, aka ce wannan ya faɗi game da Ruhu ne wanda waɗanda suka gaskanta da shi za su karɓa. Gama ba a ba da Ruhu Mai Tsarki ba tukuna, domin ba a samu ɗaukakar Yesu ba a lokaci. Godiya ga Allah cewa yanzu ɗaukakar Yesu ta tabbata, ya mutu ya tashi ya hau sama, kuma da zai tafi ya ce zai aiko da mai ta'azantarwa, wato shi Ruhu Mai Tsarki. Kuma bisa haka kasancewar Ubangiji Yesu a rayuwarmu yana cikin kasancewar Ruhu Mai Tsarki tare da mu. Godiya ga Allah kuma. Kaunataccen Ubangiji, koguna da ake magana a kai Ruhu Mai Tsarki ne. Ruhu Mai Tsarki yana gudana kamar kogi. Lokacin da yake motsawa, idan ba ku san kasancewarsa ba kuma ba ku kula ba, to zai wuce ku kuma za ku rasa abin al'ajibai da ya kamata ku mora. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana rashin kulawa da rashin sani. Ya zama to duk lokacin da Ruhu Mai Tsarki yake ziyarar mu, mu fahimce shi, mu gane shi, domin mu yi na'am ga abin da ya kawo mana a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya ga Yutikus da sauran suna barin hidima washe gari, zai yi tunanin cewa dukansu ne suka sami albarka kuma sun samu kasancewar iko na Ruhu Mai Tsarki. Ba da sanin cewa wasu a cikinsu kamar Yutikus sun yi ta barci ne kawai a lokacin da ake wannan taro, kuma suna komawa hannu banza kamar yadda suka zo. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan sosai. Abin nufi da ake so kaunace ta fahimta a nan shine, za a ga washe gari bayan an gama sujada da hidima, kowa na komawa, za a ga su Yutikus da saura, sai a ce, "Kai, wannan lalle sun mori albarkan Allah da sauransu." Alhali kuwa ashe kamar Yutikus wani barci kawai yake, bai ma ji abin da ya faru ba, balle ya more ta. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mana irin wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Wannan shine dalilin da ya sa mutane da yawa ke ci gaba da halartar bita mai ƙarfi da hidimar canza rayuwa, amma rayuwarsu ta kasance iri ɗaya. Wato abin nufi, sai kaga mutane kullum ana zuwa bita, ana zuwa sujada, amma har yanzu rayuwa bata canzu ba, babu cin gaba, babu albarka, babu abin a zo a gani a yabi Allah. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan. Domin ko da yake suna kasancewa a gurin, amma ko suna barci cikin ruhu ko kuma suna barci zahiri, Dan haka sai ka ga albarka da mu'ajizai ta wuce su. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke irin wannan, ya ba mu fahimta mu zama masu natsuwa duk lokacin da muka samu zarafin hallarar bita ko sujada, mu kimsa domin mu mori albarkanta a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wani lokaci masu shirya waɗannan bitan su ne waɗanda a zahiri ke sauƙaƙe wa mutane yin barci lokacin da ya kamata su kasance ga hidima. Lokacin da kuka yi wa haikali ado kuma kun mai da ita kamar gidan kallon kayan gargajiya, a turanci ana ce museum, mutane za su yaba fasahar da suke gani na gargajiya maimakon mai da hankali ga Ubangiji. Menene ake nufi a nan, kaunataccen Ubangiji? Ana nuna mana cewa masu hidima, masu shirya gurin hidima, masu shirin haikali da saura, su ma suna da nasu laifi. Ko ka je ka ga haikali an yi burge ta da ado, har ka shiga kallo ka manta da abin da ya kawo ka haikalin. Ko kuma alal misali, a ƙarin mai fasara, wato ni mai fasara, ka je ka samu haikali ga fanka na busowa, ga na'urar sanyi AC, air condition shi ma yana bugawa, sai ka ga an shiga bacci. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan. Dan haka aka ce su masu shiryar wannan haikalin ko kuma filin bita na Ruhu Mai Tsarki, su ma suna da nasu laifi. Haikali wuri ne na cuɗanya da Allah. Don haka bari yanayin ya inganta haka fiye da kowane abu. Wato bari haikalin Ubangiji ya zamanto guri ne idan muka je mun je ne domin cuɗanya da Ubangiji, mu samu zumunci tare da shi. Haka kuma duk wani adon da za a yi a wannan wuri ko gyara, ya zamanto ado ne ko shiri ne wanda zai ƙara dankon zumunci, ya jawo hankalinmu ga Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Shi yasa muke yin adon haikalin sujadar mu, wato mu ikkilisiyar Fastoci Kristi ta Ubangiji RCCG. Muna namu adon ikkilisiyoyin mu da nasosin Littafi Mai Tsarki. Wato sai mu rubuta nasi daban-daban daga littafin Ruhu Mai Tsarki, mu zagaya duk haikalin Ubangiji da shi. Duk inda aka juya akwai ayar Littafi Mai Tsarki da za ta ja hankali, domin muna so a mai da hankali ga Allah ne, ba ga wani abu daban ba. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon fahimta a cikin sunan Yesu Kristi. Kada mu zama masu barci a lokacin da ana mana horo, wato ana shirya mu domin a koyar da mu. Kaunataccen Ubangiji, idan aka ce horo, horo ba mai laifi ne ake masa horo ba, a'a. Almajiri, wato dan makaranta, idan mun ce almajiri ba mai bara ba, a'a, ɗalibi ne mai koyan karatu, shi ake ce masa almajiri. Haka kuma idan aka ce horo, sai a ce makarantar horon malamai, kamar Teachers Training College kenan. Don haka horo ba dukan mai laifi ba ne ko gwale gwale, a'a, ba daidai ba. Horo shine discipline, domin a ce an kwarar da kai ka zama kwararre cikin wata fanni. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalin mu ga babban bayani kamar haka. Aka ce ayyukan ikkilisiya suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da ku don samun nasara gaba ɗaya. Kada ku yi barci a horo. Maimaitawar babban bayani, ayyukan ikkilisiya suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da ku don samun nasara gaba ɗaya. Kada ku yi bacci a horo. Wato idan muka je ikkilisiyar Ubangiji ko haikalin Ubangiji ne, idan muka je haikalin Ubangiji, muna tare cikin ikkilisiyar Ubangiji, mu mai da hankali da duk abin da ake koya mana. Kada mu bar bacci ta kwashe mu. Hakan nan Ubangiji Allah zai ƙarfafa mu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu Littafin Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 79 har zuwa 82. Zabura Sura 79 har zuwa 82. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan sabuwar wata. Barka da shigowa wannan watan Yuli, wata ta bakwai. Wato mun fara morar ɓangare ta biyu na wannan shekara kenan. Bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Mu tuna cewa wata na bakwai yana nuna watan cika kenan. Bakwai shine cikar kwanaki, cikar mako kenan. Bari Ubangiji Allah ya sa mu more ta da albarka da wadata a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada kuma mu manta cewa yau kwana ta farko, Juma'a ta farko cikin wannan wata ta faɗo daidai kenan da bita na Ruhu Mai Tsarki na wata wata wanda ake yi a ikkilisiyar Farfasu, wato Redemption Camp. Kada mu manta ƙarfe 7 na wannan rana Juma'a ta farko na watan Yuli, mu tabbatar cewa mun shiga filin saduwa ko ta television ko ta Dove ko kuma ta YouTube, Facebook da sauransu domin mu kalli wannan. Bari mu samu cika cikin Yesu, wanda ita ce kan jawabi, mu zama cikakku cikin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko moran wannan. Amin. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu. Wassalam.
In the name of Jesus, we pray with my